Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, masu kallon wannan gidan TV mai albarka a daidai wannan lokaci a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan karatu namu mai taken A'malul Qulub. Kamar yadda kuka sani, wancan darasi namu da ya gabata mun yi bayani ne akan ɗaya daga cikin ayyuka na zuciya, wato mahabbatul mu'minina, san muminai, wanda muka kawo ayoyi da hadisai daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma irin sharhi da bayanai da malaman musulunci suka dinga yi akan abin da waɗannan ayoyi da hadisai suke nufi na daga wannan aiki na zuciya, wato san muminai. To a yau cikin ikon Allah za mu ƙara motsawa gaba kaɗan domin taɓo wani aiki muhimmi daga cikin ayyuka na zuciya. Dama dai mun ce ayyukan nan na zuciya suna da yawa matuƙa, kuma wato kaɗan-kaɗan muke ta taɓo su gwargwadon fahimta. Muna fatan Allah ya ƙara mana haske da kuma sanin su yadda yake da kuma aiwatar da su a aikace. To yau aikin zuciya da za mu taɓo mu yi bayani a kan shi shine wani aiki da ake cewa alkhushu'u a larabce kenan. To kamar yadda dai muka saba, duk lokacin da muka zo kan wani aiki daga cikin ayyukan zuciya, mukan fara ne da ƙoƙarin sanin ma'anar wannan aikin a yaren larabci, sannan kuma mu je ga irin sharhi da bayani da malamai suka yi, sannan kuma mu kafa hujja da ayoyi na Alƙur'ani mai girma da kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tare da kuma kawo fahimta da bayanai da tsokaci da malaman musulunci suka yi akan dai wannan kalma da muke ƙoƙarin yin bayani a kanta, da kuma yin bayanai na fa'idoji da yadda mutum zai samu tabbatuwar wannan aikin kamar yadda yake, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so. To alkhushu'u dai haka nan in dai a fassara ne haka nan za a yi da Hausa, to za a iya cewa kaman wato tawalu'u da ƙanƙan da kai. To su kuma malamai na larabci waɗanda suka dinga bayani sun yi bayanai daban-daban waɗanda yake suna ƙara fito mana da ma'anan wannan alkhushu ɗin fili, abin da ake nufi da shi. Da farko akwai malami na luga wanda ake kira Ibnu Faris, wanda yana da littafi mai suna wato Maqayisul Luga. A ciki da yake bayani akan me ake nufi da wannan wato kalma ta alkhushu, sai yake cewa abin da ake nufi da wannan shine wato mutum ya samu nutsuwa, ya zama yana cikin wani hali na nutsuwa da ƙasƙantar da kanshi, kada ya zama yana cikin hali kamar na girman kai da ɗaga kai. To idan aka ce alkhushu a yaren larabci, wannan malamin yake cewa abin da ake nufi kenan. Sai ba da misali yake cewa wato akan ce mutum ya samu nutsuwa yayin da ƙila ya ɗan sunkuyar da kanshi, ma'ana bai ɗaga kanshi ba. Ko a Hausa ma akan ce wani akwai ɗaga kai, ma'ana yana da alfahari da jiji da kai da jin cewa shi wani ne. To in ko aka ce wani akwai sassautar da kanshi, to ana nufin ma'ana bai da ɗaga kai kenan. Kuma haka nan ko magana ne kake da mutum, sai ka ga ya ɗan sunkuyar da kanshi, ƙila bai ma so kuna yawan haɗa ido da shi, ma'ana yana jin kunya kenan, yana ɗan ƙasƙantar da kanshi saboda wani girma da ƙila wannan mutumin yake da shi.
Amma ba wai ana nufin wato abin da ya wuce iyaka ba. Abin da dai ake nufi alama da an ganta a fili a ido za a gane cewa akwai nau'i na cewa mutum bai da girman kai, bai da jiji da kai. A yaren Larabci wannan ana nufin shi wato khushu'i kenan. To kuma sai shi Ibnu Faris ya ci gaba da cewa shi wannan khushu'i din, ma'ana kankan da kai, to yana kama da wata kalma ta Larabci wacce ake cewa alkhudu'. Ma'ana alkhudu'u shi ma ɗin wannan kama yana ɗaukan ma'anan khushu'i ne, sai dai akwai wani ɗan bambanci kaɗan da ke bambance su. To su kuma malamai haka sukan yi wannan hikima gurin ƙoƙarin bambance tsakanin abubuwa, sai a kawo maka misali da abin da yake da irin ma'anar shi wanda yake bambancin su kaɗan ne, don ka iya wato rarrabewa kuma ka tantance tsakaninsu. Sai yake ƙoƙarin bambance mana tsakanin alkhushu da kuma alkhudu. Sai yake cewa wato shi alkhudu ɗin nan galibi ya fi ne a jikin mutum, wato alaman shi da tasirin alkhudu ya fi bayyana a jikin mutum. Ma'ana in aka ce alkhudu da alkhushu, duk da duka su biyun suna ɗaukan kusan ma'ana ɗaya na cewa ƙanƙan da kai da rashin wato girman kai, to amma fa alkhudu ya fi bayyana ne a jikin mutum gabaki ɗaya. Ma'ana idan ka ga mutum da alamar wato rashin girman kai haka da ganin yanayin jikin shi, wato ya kame jikin shi, bai kaman motsi da yawa wanda yake nuna bai san wato kima na mutane ba, ko kuma bai san yadda zai tsare kan jikin shi ba, da za a ce wannan misali ba mai girman kai ba ne. To in dai mutum ya yi sifa wadda ta kankan da kai ne kaga haka a yanayin jikin shi, to wannan shine ake cewa alhudu, wato ya fi bayyana kenan a jiki. Shi kuma alkhushu a ina ne ya fi bayyana yadda za a gane? Sai yake cewa shi alkhushu ya fi bayyana ko kuma yana bayyana ne a jikin gaba ɗaya da sauti da kuma gani. Kaga kenan wato shi alkhushu ya fi faɗi in aka haɗa da shi wato alkhudu kenan. Kana iya cewa alkhudu wato za ka iya cewa alkhushu'i kaman khudu ne, an gane ko? Saboda shi khushu'i yana da alaka da kankan da kai ta ɓangaren jiki da sauti da kuma gani. Amma shi khudu ba za ka iya cewa shi ya zama khushu'i ba, saboda shi khudu'i takaitaccen ma'ana ne, yana nufin wato kankan da kai ta ɓangaren jiki ne kawai. To da ya kawo wannan bayani sai ya takaita a wannan gurin a wannan bayani da yawan da kuma bayani ne gamsashe. In Allah ya so ya yarda an fahimci wato abin da ake nufi da ma'anar khushu'i a yaren Larabci, ma'ana kankan da kai abin da ya shafi jiki da gani da kuma wato saurare. To sai kuma wani malamin har ila yau, in ma wancan bayanin da aka yi ba mu fahimta ba sosai, to shi ma gashi nan ya zo zai ƙara mana bayani yadda za mu ƙara fahimtar yadda abin yake. Wannan malamin kuwa shine Ibnu Duraid. Shi kuma yana da littafi na luga da ake kiran shi da suna Jamharatul Luga. Shi ma a cikin wannan littafin nashi ya kawo wannan bayanin, inda yake bayani akan ma'anar kalmar alkhashi. Me ake nufi da alkhashi? Ai alkhashi ɗin nan ma'ana ismul fa'il ne, ma'ana suna na wanda ya yi aiki kenan. Duk daga can wato khushu'in dai aka samu abun kenan, ma'ana mai kankan da kai. To me ake nufi da haka? Sai kawo misali da wata aya Alkur'ani, sai yake cewa kamar a ce khashi'atan absaruhum. Kaga kenan ana maka bayani akan wato kafurai kenan waɗanda suka ƙi bin umarnin Allah, suka ƙi bin manzanni a duniya, a ranar kiyama ya za su kasance? Ma'ana za su kasance a ƙasƙance, a wulaƙance, wato idansu yana ɗauke da cikakken wulaƙanci saboda wato wulaƙanci da za su gani da azaba a wannan rana, saboda ba su gabatar da aiki mai kyau ba gurin Allah Maɗaukakin Sarki da ƙila za su iya samun rahama akan haka, sai kasance suna wulaƙance. To kaga a taƙaice wannan ya ɗan kusanto maka da ma'anar ne, duda yanayin wato alkhushu da muke bayani akan shi na duniya, wanda yake sifa ne na muminai, su tun a duniya suna yi wa Allah irin wannan wato kaskan da kai din, shi yasa ya kasance suke yin aiki na ƙwarai don jin tsoron shi. Su ko wa'ancan a lahira ne suka yi, a duniya girman kai ne suke. A can gurin sai kasance kamar suna wani nau'i na kaskantar da kai, suna wani nau'i na kaskantar da kai. To amma shi daga ƙarshe in ka lura da shi zaka ga kamar Wani nau'i ne na wulakanci da suka fada cikin shi, saboda sun riga sun san ba su da wata mafita a wannan lokacin, saboda su ba su yi aiki na ƙwarai ga Allah Maɗaukakin Sarki ba. To kaga dai a taƙaice wannan khashiya din kamar sun zama masu kaskantar da kansu kenan a wancan lokaci, saboda babu wato wata madafa da suke gani za su iya dafawa, saboda ba su gabatar da ayyukan alkhairi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ba. Sai yake cewa wato duk wanda aka ce mai alkhashi, to kana iya cewa wanda yake cikin nutsuwa, yake cikin wato kankar da kai, zaka iya kiran shi da suna alkhashi. Sai kuma ga wani malamin har ila yau shi ma yake ƙara mana bayani akan me ake nufi da ita wannan kalma ta khushu'i a wannan lokacin, shine wato Ar-Raghib Al-Asbahani, wanda yake babban malami ne, yana da littafi na wato Al-Mufradat fi Gharib al-Qur'an. Saboda haka cikin wannan littafin shi ma sai ya kawo bayani, sai yake cewa abin da ake nufi da al-khushu, yake cewa ad-dara'a, ma'ana yana nufin kankan da kai kenan. Sai kuma yake cewa wa aktharu ma yusta'mal al-khushu fi ma yujad ala al-jawarih. Yake cewa mafi yawancin amfani da ake yi da wannan kalma ta al-khushu'i, ana yin ta ne akan abin da wato tasirin shi yake bayyana akan gaɓoɓi kenan. Ma'ana gaɓoɓi ya kasance sun kame daga barin motsi. Duk yadda ya kasance ka kasa kame kanka, ka taɓa nan, ka taɓa can, ka ja wannan, ka ajiye wancan, to a harshe na Larabci ba za a ce maka kana da khushu'i ba, saboda khushu'i a Larabce shine kawai ka kame. Duk abin da za ka yi zama mai amfani ne, kada ka cika motsawa haka da yawa. Wanda yake wannan ma'ana zai taimaka mana gurin fahimtar asalin khushu'i shi kuma a bayani na wato malamai, irin khushu'in da ake buƙata wanda yake shi aikin zuciya ne. Sannan yake cewa wato bambanci tsakanin alkhushu'i da kuma ɗaya kalmar da ya kawo da adhara'a, da yake cewa wato khushu'i ya fi yawa a gaɓoɓi, to ita ɗaya kalmar da ya kawo yake cewa ita kuma ta fi yawa ana amfani da ita ne akan abin da yake wato a zuciya. An fi amfani da kalmar adhara'a akan abin da yake zuciya, duk da dukkansu suna ɗaukan ma'ana na khushu'i, na ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki, ka nuna cewa kai ba komai ba ne. To sai ya kawo alaƙa tsakaninsu, yake cewa to akwai wata magana shahararriya da ake cewa wato in aka ce dara'atul qalb, ma'ana ƙasƙantar da kai da mutum yake yi a cikin zuciyan shi, to khasha'atil jawarih, irin wannan shine yake sanya gaɓoɓi su samu khushu'i. Kaga kenan suna da alaƙa da juna. Na farko dai kusan ma'anar su duka a Hausance ƙasƙantar da kai ne zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma na biyu, shi wancan alkhushu'i wato tasirin shi yana bayyana ne a gaɓoɓi sakamakon wato ƙasƙantar da kai da mutum ya yi a cikin zuciyar shi, wadda yake ita ɗaya kalmar ta abbara'a to ita ce take nufin abin da yake cikin zuciya na ƙasƙantar da kai ga Allah. Saboda haka abin da ke fassara ta shine ƙasƙantar da kai da mutum yake yi a gaɓoɓin shi kenan. Wannan kenan abin da ya shafi bayanai daban-daban da malamai suka yi akan ma'anar khushu'i a harshe na Larabci. To sai ɓangaren wato abin da ya fi zama muhimmi, wanda yake shine ya kamata mu riƙe, don a irin hasken abin da muka fahimta a nan ne za mu yi ƙoƙarin ɗabbaƙawa, mu yi ƙoƙarin aiwatar da wannan aiki na zuciya da ake kiran shi alkhushu'i, ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. To Malam Ibn al-Qayyim, Allah mishi rahama, a cikin littafin shi mai suna Madarijus Salikin yake cewa to al'amarin dai gaskiya, duk da waɗancan bayanai da aka yi, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wannan ya kawo misali, aka yi abubuwa daban-daban, yake cewa wal haqqu annal khushu'a ma'anan. Yake cewa magana gaskiya shine kawai khushu'in nan da kuke ji wani ma'ana ne wanda yake yalta'imu wato min at-ta'zim wal mahabba wal dhul wal inkisar. Yake cewa wani ma'ana ne wanda kawai kana iya alakanta shi, yana dacewa da abin da ya shafi girmama Allah Maɗaukakin Sarki da kuma san Allah da ƙaunar shi da kuma wato ƙasƙantar da kai gare shi da nuna gajiyawa ka cewa kai ba komi ba ne, baka da wata dabara, baka da wani ƙarfi, la haula wala quwwata illa billah. To dukkan wani abin da yake kusantar da mutum zuwa ga haka, ya girmama Allah, ya nuna cewa yana son Allah, ya ƙasƙantar da kanshi zuwa ga Allah, to ana iya kiran shi da ma'anar khushu'i.
To dama abu yakan faru a cikin Larabci, zaka iya samun wani abun a harshe na Larabci sai ka ga ma'anar takaitacciya ce, a dabaibaye take, ba ta da faɗi. Wata ma'anar kuma, ko kuma irin wannan ma'anar da take a tukwikwiye ba ta da faɗi a harshen Larabci, idan aka zo wato harshe na shari'a na sharhin malamai sai ka ga wani abu ya shigo ciki, wanda yake misalai suna da dama. Kaga irin wannan wato khushu'in shi ma ɗin ya zo kenan a nan. Sai kuma bayani da shi kuma wani malamin har ila yau, wato babban malami Ibnul Jauzi Abul Faraj, wanda yake da littafi na Zadul Masir da sauran littafai dai da yawa da ya wallafa. Shi kuma a cikin wannan littafi nashi na Zadul Masir, littafi na tafsiri wanda yake yakan tattaro ma'anoni daban-daban akan wata kalma guda ɗaya, kuma ya nisibta su yawanci ga malamai wanda yake suka yi irin waɗannan bayanai haka da dai sauransu. To shi wannan Ibnul Jauzi ɗin, Allah ya mushi rahama, da yake bayani akan wannan alkhushu ɗin, sai yake cewa wannan alkhushu a cikin Alkur'ani mai girma, to wannan kalma tana zuwa da ma'anoni guda huɗu, tana zuwa a fuskoki kaman guda huɗu kenan, inda ya sa mushi suna Nuzhatul Ayun Annawadir har zuwa ƙarshe. Yake cewa to wannan kalma takan zo da ma'ana guda huɗu ne. Sai yake cewa ma'ana na farko da kalmar alkhushu take zuwa a kan shi shine akwai ma'ana na ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma akwai misalin wannan a cikin Suratu Taha, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Ma'ana dukkan sautuka na mutane da duk wasu halittu a ranar lahira, ranar tashin kiyama, kowa kawai ya yi shiru ne, ya kaskantar da kai zuwa ga Allah. Babu wani abu da za ka dinga ji in ba wani dan motsi kankani ba wanda yake ba na komi ba illa iyaka wato wasu abubuwa wanda yake dole za a ji dan motsin shi, alaman shi, wani irin sauti boyayye irin shi ne haka za ka dinga ji, amma ba wai wata magana ba ko ka ji wasu suna hayaniya ko wannan na motsi yana can, ba don kuma ba, saboda kowa ya kaskantar da kanshi zuwa ga Allah, kowa da kowa, da masu bin Allah da ma kafurai da kowa da kowa a wannan lokacin shi kenan. Ranar da za a ce limanil mulkul yau, babu wanda zai ba da ansa. Allah zai ce to yau mulkin nawa ne ne? Da ƙarshe kawai sai dai Allah zai ba da ansa ko mala'iku a ce lillahi alwahidil qahhar. To a wannan lokaci shine ake cewa wa khasha'atil aswatu lirrahman, ma'ana dukkan sauti sun kaskantar da kai. Kaga ma'anar azul kenan da ya zo a cikin Alkur'ani. Wannan fuska ta farko kenan da ya ambata. Sai fuska ta biyu yake cewa wato alkhushu a cikin Alkur'ani yakan zo da ma'ana na nutsuwar gabbai, ma'ana gabbai ya kasance sun takure, ba su motsi, ba su yin abubuwa nan da can wanda yake za a dinga samun tashwishi, a dinga samun abubuwa na kwaranto da kwarmato da dai sauransu. Yake cewa misalin irin wannan a cikin Alkur'ani mai girma shine faɗin Allah allazina hum fi salatihim khashi'un. Allah yana yaban bayan shi muminai, yake cewa qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Lallai muminai sun samu babban rabo. Su wane ne muminan nan? Daga cikin siffofin su yake cewa su ne waɗanda yake a cikin sallolinsu suna masu khushu'i, suna masu ƙasƙantar da kansu zuwa ga Allah. To abin da ake nufi da khushu'in nan a cikin sallarsu su muminai, ma'ana in suka tashi yin sallah suna tsayawa kyam yadda ya kamata, yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, ba tare da suna motsi ba, suna dube-dube, suna soshe-soshe, suna sauke wannan hannu su yi can haka, ko su dinga sosa kunnuwansu, ko kaga mutum na sosa jikin shi, abubuwa da irin haka. Wani ma za ka ga har durƙusa zai ya sosa kafa shi da sauransu. Wani za ka ga yana sallan ma yana kallon gefe ko yana yin nan da nan. Wani za ka ga ya ruku'u ya yi misali ba zai kasa yadda ya kamata ba, ko kaga wani ya yi sujjada kaga ya matse hannun shi. To duk daga cikin siffan muminai, su idan sun zo sallah suna kula da yanayin gaɓoɓinsu, suna barin su a daidai position ɗin da ya dace gaɓoɓinsu su kasance. Ma'ana ba sa yawaita motsa gaɓoɓinsu suna yin abubuwan da yake bai cikin wannan sallah ɗin. Ma'ana shine ma'anar khushu'i a cikin wannan aya, ma'ana ta biyu kenan da Ibnul Jauzi ya ambata. Sai ma'ana na uku na khushu'i a cikin Alkur'ani mai girma, wanda yake shine alkhawf. Ma'ana alkhushu a cikin Alkur'ani yana zuwa da ma'anar alkhawf. Aya kuwa ita ce ayar da muka karanta a darasanmu da suka gabata na Annabi Zakariya da iyalan gidan shi, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake yaban su da cewa innahum Kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai su mutane ne da suke wato kai komo, suke rige-rige gurin ayyukan alkhairi, sannan kuma suna bauta mana, suna roƙonmu, suna masu kwaɗayin samun rahamarmu, sannan kuma suna masu ƙoƙarin jin tsoron azabanmu, sannan sun kasance masu khushu'i gare mu, suna masu tsoro gare mu, suna masu ƙasƙantar da kansu gare mu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Suna ƙasƙantar da kansu zuwa ga Allah shi kaɗai ba tare da wani ba. Dukkan wasu abubuwa na ibada da suke dan Allah suke yi. To kaga khushu a wannan gurin ƙasƙantar da kai ne, to amma yana ɗaukan ma'anan tsoron Allah kenan. Kaga ma'ana na uku kenan. Sai kuma wanda yake wani har ila wanda shi ma irin wannan ma'anan ne na khushu'i, shine wato yake cewa yana zuwa da ma'anan attawadu, ma'anan tawalu'u, kaskantar da kai. Aya da ke faɗin haka kuwa shine Allah maɗaukin sarki yake cewa wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ku nemi taimakon Allah ta hanyar tsayi da sallah da yawan haƙuri. Yake cewa to amma fa ba kowa zai iya irin wannan abun ba. Abun nan, wannan umarni da aka baku na tsaye da sallah da yawan haƙuri, wato aiki ne babba mai wahala ne, in ba ga waɗanda suke masu ƙasƙantar da kansu zuwa ga Allah ba, sai su gane cewa wannan fa umarnin Allah ne, lalle ya kamata mu aiwatar da shi don mu samu tsira, mu samu daraja da ɗaukaka gurin Allah Maɗaukakin sarki. Yaya za a yi ya kasance mun yi wa Allah girman kai, ba za mu yi abin da yake so mu yi ba? To irin wannan Allah yake cewa illa alal khashi'in, su ne wannan khashi'un din, masu tsoron Allah, masu tawalu'u, masu ƙasƙantar da kansu zuwa ga Allah. Sai kuma wato yake cewa akwai wata ma'anar banda attawadu'u da kuma sukunul jawarih, ma'ana gaɓoɓi su tsaya yadda ya kamata gurin sallah, da kuma ƙasƙantar da kai da dai azul da abubuwan da suka gabata. Yake cewa akwai ma'ana na biyar wanda shi ma ana iya ƙarawa da shi, wanda shi ma ɗin yana ɗaukan ma'anar wato alkhushu' ne a cikin Alkur'ani mai girma. Saboda haka sai yake cewa ma'ana na biyar shine za a iya cewa khushu'i a cikin Alkur'ani yana iya zuwa da ma'anar wato abin da ya kasance a bushe, wanda yake bai motsawa, kamar ka ce aljumud kenan a Larabci, abin da yake a sandare. Wace aya ce ta yi ishara zuwa ga wannan? To idan ka je Suratu Fussilat, Hamim kenan, tanzilu minar rahmanir rahim, a cikin aya ta 39 zaka kai inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat, har zuwa ƙarshen aya. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa daga cikin ayoyi na bayyane na fili da suke nuna ƙudurar Allah, da suke nuna cewa shine buwaye gagara misali, babu wanda ya kai kaman shi. Domin ayoyin dama da suka zo kafin wannan ayar a cikin wannan sura din suna bayani ne akan ƙudurar Allah da ikon shi da ɗaukakan shi, cewa wa min ayatihi, yake cewa min ayatihi al-lail wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, har zuwa ƙarshe. Allah yana bayani akan irin girman halittun rana da wata da dare da rana, surrori da ke ciki. Allah yake cewa to kun ga yadda wannan abubuwan nan suke, duk halittan Allah ne wanda yake ba komi ba ne. Saboda haka yake cewa to kada ku sake ku bauta wani Allah, kada ku bauta wata da taurari haka da sauransu da dare da rana, saboda halittan Allah ne, ya za a bauta musu? Allah halicce su ne don mu ɗau darasi, mu gane irin girman da suke da shi, don mu san girman wanda ya yi su. Saboda haka shi kaɗai ne za mu bauta mushi. Allah ke cewa kada a yi haka. Sai ƙara kawo mana wata aya kuma wadda za ta ƙara sa mana nutsuwa mu ji cewa fa lallai lallai shine kawai ya dace ya wajaba mu bauta mushi. Yake cewa wannan ayar yake cewa wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan. To abin da muke so mu kafa hujja da shi a cikin ma'ana na khushu'i shine gashi nan ya zo al-arda khashi'atan, zaka ga ƙasa tana mai wato khashi'a, ma'ana a bushe kenan a nan gurin. To kaga kenan yana zuwa da ma'anan bushewar abu, za ga ƙasa da ta zama tsandauri ta bushe, amma cikin ikon Allah sai ka ga da an saukar da ruwa sai ka ga ƙasan nan ta yi taushi, ƙila ma an yi shuka a ciki, alhali tana bushe bayan an binne abu a cikin nan da aka shuka, ko kuma ƙila ma ba ma shuka aka yi ba, gashi nan a bushe take babu komai a gurin. Wani lokaci kawai sai ka zo ka ga wannan ƙasar gashi nan ta fara kumbura.
Sai kaga ta girgiza kuma ta kumbura, daga cikinta tsoro ya fito, alhali tana bushe. To wannan yana nuna maka ikon Allah ne. Abin da muke ƙoƙarin nuni zuwa gare shi shine wato alkhushu a harshen Larabci yana ɗaukan ma'ana na cewa busasshen abu ne, saboda ƙasa Allah siffanta ta da cewa ita busasshiya ce ita kafin ruwa rahamar Allah ya sauka ya kasance ta girgiza kuma ta ɗan kumbura, sannan ta fitar da tsiro daga cikinta. To wannan kenan abin da ya shafi ma'anoni na alkhushu a harshen Larabci. To a cikin Alkur'ani mai girma kuma Allah Maɗaukakin Sarki wato ya kawo mana abin da ake nufi da khushu'i, ƙasƙantar da kai na ibada zuwa gare shi da nuna cewa mu ba komi ba ne, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Suratul Hadid aya ta 16 yake cewa: alam ya'ni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. To sai dai kuma yan uwa, gashi muna so mu fassara wannan aya mu yi bayani, lokaci ya mana halin nasa. Saboda haka a nan za mu dakata cikin wannan shiri namu, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu wato shiri na gaba, za mu dawo mu ɗora bayani akan inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin muna fatan Allah ya ba mu ladan abin da muka karanta daidai, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wadda in ta kyautatu aikin zuciya, wadda in ta kyautatu jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata jiki ya gurɓata gaba ɗai.